Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, matattaki da muka gayyato a yau domin ƙaddamar da wannan tallafi. Wannan tallafi, ba abin da ya ɗauki hankalinmu shine duk inda ake yin gwamnati, ya kamata masu riƙe da gwamnati su riƙa kallon mutanen da suke da rauni. Idan aka zo a cikin society ko a ƙauyukanmu ko garuruwanmu, in aka ce ka nemo mai rauni, za ka nemo mace ne. Sannan kuma in a cikin matan ma za ka nemo wace ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, wace ce take da 'ya'ya biyar zuwa sama wa'anda ita ke kula da lalurarsu. Akwai mata da yawa, amma sai muka kalli matan da suka fi lalurai, wa'anda aka fi barinsu da 'ya'ya da suke da yawa. Ina sai in shaida maku, dukkanmu nan, ko mun ƙi ko mun so, za mu mutu. Mu ma za mu bar matanmu, mu ma za mu bar 'ya'yanmu. Abin da ka yi ma matan da aka bari aka mutu aka bar su, shi ne kai ma za a yi manaka. Don haka muna kallon wa'annan abubuwan da idon basira. Duk abin da wani zai ce, ya daɗe bai ce ba. Abin da mu ya dame mu shine mu gaya za mu yi mu tallafa ma al'umma. Kuɗin da jihar Katsina ke ansowa domin yi mu mutane ayyuka, kowane ɗan jihar Katsina yana da dama a wannan kuɗi. Kuma kowane shugaba da yake shugabanci akwai haƙƙi a kan shi ga wanda ya kwana da yunwa bai ci abinci ba. Mun san da wannan, amma za mu iya yin abin da muke iyawa ne. Mu ba mu san ku ba, shi yasa muka ƙirƙiro da wannan shiri, muka yi kwamitoci a kowace mazaɓar domin wa'annan mutanen su suka san ku. Muka kira, muka ba da amana, muka ce a zaɓo mu mata guda 20 a kowace mazaɓar fito da kansila wadda aka mutu aka batta da 'ya'ya biyar zuwa sama, domin mu tallafa musu da abinci ga azumin nan da ɗan kuɗin cehwane ko kuɗin sana'a. Amma kowane kuka zaɓa daga ciki ya yi maku daidai. In ma cehonen kuka yayi daidai, in ma sana'a kuka yayi daidai, kuɗi ne aka ba ku, ku taimaka ma kanku, ku yi abin da ya dace wanda zai amfane ku. Mata, muna fatan wannan abin zai zama sanadiyar sauƙaƙe maku wasu matsaloli da kuke fama da su. Kuma fatanmu shine irinku irinku, Allah ya ci gaba da ba mu damar taimaka muku. Mu gwamnatin nan da muka zo, ba mu zo da wata manufa ba. Abin da ya kawo mu, mai talaka yake so mai mashi, menene buƙatar talaka mai mashi. In mun yi bakin gwargwado, mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Gobe kau ba tamu bace, ta Allah ce. Da ni da ku ba wanda ya san zai kai gobe. To gobe ta Allah ce, ba wanda zai mu barazana da gobe, domin mun san gobe ba ta hannun kowa, gobe tana hannun Allah. Abinda dai muke fata, yadda 'ya'yan kowa suke cin abinci in an kira sallan mangariba za a yi buɗe baki, haka muke fata kuma ya zamana kuna da abin da za ku kai ga bakinku na salati idan an kira sallah. Ba mu iya wadata kowa a jihar Katsina, ba ma kuɗin da za a iya wadata kowa, amma dai za a yi ma wa'anda ke da rauni, za a yi ma wa'anda ke da rauni insha Allah. Kuna sane, kwanan nan mun je kowane ƙauye mun ɗauko mata guda 10 wa'anda muka ba awaki guda huɗu domin su je su yi kiwo su amfana ma kansu. Wasu mutane sun ce, don me za mu sai awaki mu ba mutane? Ai awaki yanzu an wuce yayin awaki, duniya ta ci gaba, an yi menene, an yi menene, duk mun ji. Amma dai abin da ya sa suke wannan magana, saboda babu iyayensu a ƙauye da suke kiwo suna kula da dabbobi, suna kula da 'ya'yansu. To ku talaka, duk mai wannan maganar talakan ne ke bai sa a taimaka. Mu kuma sai mun yi, ko suna so Ko ba su so, haƙƙin ku ne, sai mun ba ku, sai mun taimake ku, kuma in Allah ya yarda Allah zai ma abin da kuke yi albarka. Yanzu haka a jihar Katsina, tun da aka fara watan azumi, kullum sai an ciyar da mutum 72,000. Idan aka gama azumin nan, kwana 29 ko 30, za a ciyar da mutum sama da miliyan 2 da wani abu, kusan kashi 1 bisa 4 na mutanen jihar Katsina. Jama'a, za mu yi, kuɗinku ne, za a ba ku, za ku ci, za ku sha, insha Allah. Kuma abin da muke son mu ce wa mutane, wannan abin da muke yi, muna tallafa ma talakawa a jihar Katsina, bai hana mu yi manyan ayyukan da muke yi a jihar Katsina ba. Na ce maku a gwada mu wa ya mu yin hanyoyi, a gwada mu wa ya mu yin asibitoci, a gwada mu wa ya mu gyara ilimi, a gaya mu wa ya mu gina makarantu a jihar Katsina ko a wata jihar ma. Hauragiya ce mutane suke yi, idan baka da magana yi sai kai ta kame-kame. Ku dai talaka, duk wanda kuka je yana irin wannan magana, ku ke bai so, ku ke bai son a taimaka ma. Mu kuwa mun ce sai mun taimaka maku in Allah ya yarda, bakin abin da muke iya yi, saura kuma Allah zai isa mana da izinin shi. Ina fatan Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. Allah ya muku albarka. ‘Ya'yan da kuka haifa, Allah ya sa wasunsu akwai gwamnoni, akwai shugaban ƙasa, akwai ministoci, akwai sanatoci. Kuma mazajenku da suka rasu, da iyayenmu da suka rasu, da 'yan uwanmu, Allah ya masu gafara, Allah ya sa kuna cikin matansa a aljanna firdausi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.